Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kan mu ɗora komai, muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga waɗanda suke kiran mu daga sassan duniya da sassan Najeriya game da karatun da ake bayarwa, suna murna, suna farin ciki, suna lale maraba. To duka muna amsa ko muna godiya, waɗanda ma ba su kira mu ba duka muna godiya gare su. To sai dai wani abu ɗaya shine, kamar yadda muke da viewers har wajen guda 1,700 yanzu, to yana da kyau mu dinga samun subscribing daga gare ku da kuma yin liking, saboda yin liking da subscribing shine abin da zai ƙara bunƙasa mana wannan gidan TV namu na Alhisab TV. To muna dai ƙara jan hankali ga manya-manyan maziyartan wannan gidan TV namu, tunda muna da viewers har wajen guda 1,700, to aƙalla muna son mu samu subscribers 1,000. Aƙalla muna son mu samu subscribers 1,000. To don Allah duk wanda ya shigo, in dai har bai subscribing ba, to da Allah ya koma ya subscribing, sai ya danna ƙararrawa, sannan sai ya selecting ɗin all, saboda ya dinga samun saƙonanmu na karatuka a duk sanda muka ɗora, ba sai ya sha wahalar lalube ba. Kuma yin wannan subscribing ɗin da liking ɗin shi zai ƙara bunƙasa mana wannan gidan TV. To yana da kyau ku so ci gaban wannan gida namu kamar yadda mu muke ba ku gudunmawa, to kuma yana da kyau ku ba mu gudunmawa wajen ganin wannan gidan TV ya ci gaba. To muna roƙon ku cewa lallai a dinga mana subscribing. Wannan mutane da muke da su na viewers guda 1,700, to yana da kyau a ce mun samu subscribers aƙalla 1,000. Kaga 700 ba su ma yi ba kenan. To amma a wannan 1,700 da muke da su na viewers, subscribers bai fi 173 muke da su ba a yanzu haka. To yana da kyau wanda ya san bai subscribing ba, to muna amfani da wannan dama lallai ya taimaka ya koma ya mana subscribing, sannan sai ya dawo ya ci gaba da sauraron karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu daga Adamu Ibrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Karatunmu na burjai, sanin burjai, mataki na biyu. A wannan mataki insha Allahu za mu san a ɗabi'un burjai. Insha Allahu za mu san ɗabi'un burjai, kama daga burji na ɗaya Himlu har zuwa burji na 12 Hutu insha Allah. To kamar da muka sani, burjai sun kakkasu gida 12. To kowane burji yana akan ɗabi'a, wanda da wannan ɗabi'a ne in ka san burjin mutum za ka san ɗabi'arsa. Ɗabi'o'i kuma kowa ya san guda huɗu ne, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gina ɗabi'u, ya gina halittu gabaki ɗaya akan ɗabi'u huɗu. Ko cututtuka da muke yi, to ɗabi'u huɗu ne. Duk cutar da ka ganta a duniya, walau kana hawa'iyyan aw ma'iyyan aw nariyan aw turabiyan, haka za ta kasance. Haka shi ma magani, ko dai ya zamto hawa'i ko nari ko ma'i ko turabi. Haka ko da mutane ne majefa da asiri da sauransu, to ana iya yin asiri wanda yake hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi, akwai nari. To haka shi ma wajen karyawa akwai aiki wanda yake nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. Haka ɓangaren sadakoki, akwai sadaka in zaka bayar, akwai wacce take nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. To haka su ma mutane suke. Akwai wani ɗabi'arsa za ka ga ta wuta ce, nari ne kenan. Wani kuma za ka ga ta iska ce, hawa'i ne kenan. Wani kuma za ka ga ta ruwa ce, ma'i ne kenan. Wani kuma za ka ga ta ƙasa ce, turabi ne kenan. To insha Allah in muka san ɗabi'un waɗannan burjai, to za mu dinga fahimtar ɗabi'ar mutum. Da zarar ya tsaya a gabanmu za mu fahimci burjinsa, ko in muka san burjin mutum za mu san ɗabi'arsa kai tsaye. To burjai guda 12 ne kamar da muka sani a karatunmu na baya. Mun kawo su a mataki na ɗaya da kuma sunayensu da kuma alamunsu, ma'ana adireshinsu. To burjai nari guda uku ne a cikin ƙwaya 12 nan. Haka burjai turabi su ma guda uku ne, haka burjai hawa'i su ma guda uku ne, sai kuma burjai ma'i su ma guda uku ne. Burjai nari guda uku su ne: akwai Himlu, Himlu burjin ɗaya. Wannan burji nari ne kuma yana da ɗabi'ar wuta, wanda insha Allah nan gaba mun zo ɗabi'o'i na mutane wanda suke da alaƙa da burjai, to a nan za mu kawo kowane burji ɗabi'arsa da yanayin aikin da yake yi da kuma Yanayin sifofinsa da kuma yanayin dai abubuwa na gudanar da rayuwarsa. To shi nari kuma kowa ya san ɗabi'ar wuta yacce take, aba ce wacce take da son shuhura, za ga tana balbali tana yin sama. Saboda haka duk mai wannan burji za a same shi mutum ne mai son kansa matuƙa ƙwarai, kuma yana so ya gan shi a saman mutane, a kuma yana son ya ga an sa shi shugabanci. To da duk wani abu da wuta ta ɗabi'antu da shi, to insha Allah za ka same shi a tare da mutum, kamar saurin fusata da faɗa da sauransu dai. To sai burji na biyu na a ɓangaren nari shine usudu, burjin biyar, shi ma nari ne. Shine gashi nan mai hoton zaki, za a ga siffar zaki a jikinsa. To wannan burji shi ma nari ne, yana da ɗabi'ar wuta kamar yadda burjin ɗaya yake. Sannan sai burjin tara ƙausu, shi ma wannan burji nari ne. To waɗannan burjai ƙwaya uku, himlu, usudu, ƙausu, to su ne burjai nari, ma'ana masu ɗabi'ar wuta. Himlu burjin ɗaya, usudu burjin biyar, ƙausu burjin tara. To a dunƙule in aka ɗau ɗabi'ar nari, to akwai abubuwan da suka shafi mutuntaka. Idan aka ce wannan burjin sa nari ne, to narin wanne, himlu ne ko usudu ne ko ƙausu ne? To a dunƙule akwai ɗabi'a da suke da ita wadda sun yi tarayya ga baki ɗayansu, wanda sai nan gaba za mu dinga fakkin irin wannan abubuwa. Akwai kuma wanda sun rarraba, misali himlu ne, to akwai abubuwan da yake ɓanta da su wanda usudu ba shi da su. Haka usudu akwai abin da yake ɓanta da shi wanda ƙausu bai da shi. To insha Allah sai mun zo bayanin bit tafsil nan gaba, to za a kawo kowanne da irin halayyarsa da irin ɗabi'unsa da abubuwan da suka ƙunshe shi. Amma a dunƙule in aka haɗe su, sun haɗa a wasu ɗabi'un da dama kamar saurin fusata haka, da son shugabanci da shuhura da son kai da sauransu dai. To sai kuma burjai turabai, ma'ana burjai masu ɗabi'ar ƙasa. Ƙasa su ne burjin biyu thauru. To thauru burjin biyu turabin burji ne, yana ɗabi'ar ƙasa ne. Sai sumbula ko mu ce azra, burjin shida kenan, shi ma wannan burji turabi ne. Sai kuma jadiyu burjin 10. To waɗannan burjai guda uku su ne burjai turabai a cikin da'ira ta burjai: thauru, sumbula, jadiyu. Su ma akwai inda suka yi gamayya wajen sifofi da kuma ma'anoni, akwai kuma inda suka rabu. Amma a dunƙule suna da ɗabi'a kamar ta taurin kai da gaddama da rashin tsoro da ƙullaci da riƙo a rai. In kai musu abu za su ƙullace ka kuma sai sun rama. Sannan kuma ana samun 'yan ta'adda da yawa a cikin wanda suke da burjai turabai, wanda shi ma nan gaba in Allah ya kai mu za mu zo mu yi bayani bit tafsil kowane burji, ma'ana thauru me yake ƙunshe da shi na ɗabi'u da sifofi da kamanni, sumbula ma haka, jadiyu ma haka. To sai burjai wanda suke hawa'ai, ma'ana masu ɗabi'ar iska. Su ne akwai burjin uku jauza, akwai kuma burjin bakwai mizan, akwai burjin 11 dalu. To wannan burjai ƙwaya uku su ne burjai hawa'i, ma'ana masu ɗabi'ar iska: jauza, mizan, dalu. Shi ma an san iska ya take, abu ne wanda bai da jiki. Kusan su duk abin da suke zaga yawanci experience ne da tunani suke aiki, saɓanin turabi. Shi turabi komai yana son ya gan shi ya taɓa. Hakan aiki ne, yana son aiki wanda yake na sa ƙarfi ko ya taɓa shi da sauransu. Maimakon shi kuma hawa'i abu ne kawai na idea da focus da abubuwan da suka shafi abu ne kamar iska haka. To haka hawa'i suke, akwai su da wayo da dabara da basira da hikima. Masu wannan burji. Wasu kuma akan same su wani lokutan da su yawan surutu da kuma ƙarya da yawan yawo. To wannan burji kenan na hawa'i. Akwai jauza, mizan, dalu. Sai burjai wanda suke ma'i, ma'ana masu ɗabi'ar ruwa. Akwai burjin huɗu surɗan, akwai aƙrabu burjin a takwas, sai kuma burjin 12 shine hutu. To wannan burjai su ne burjai waɗanda suke ma'i masu ɗabi'ar ruwa. Shi kuma ruwa an san shi ma yana da saurin harzuƙa, akwai saurin fusata wani lokacin.
Da kuma bi sannu-sannu a cikin abubuwan da ake so a yi da sauransu. Kamar shi ma turabi yana da bi sannu-sannu, maimakon nari da hawa'i wani lokacin akwai gaggawa, a yi a yi a yi, ko da za a yi kuskure su dai kawai a yi. Amma shi turabi da ma'i wani lokacin suna bin abubuwa a hankali, shi sa ba su fiye samun kuskure a rayuwa ba, saɓanin nari ko hawa'i sukan samu kuskure da yawa a rayuwa saboda gaggawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'ani min Allah wal ajla min ash-shaytan. To akwai ɗabi'u wanda mutum ya iya koyon su ko da burjinsa bai da wannan ɗabi'a. In Allah ya kai mu nan gaba muka zo bayani bi tafsil, to kowanne za mu ware burji mai bayani da irin sana'ar da mutum ya kamata ya yi idan burjinsa kaza ne, da kuma irin aikin da ya kamata ya na gwamnati in burjinsa kaza ne, da koma duk abin da ya ƙunshi irin wannan, da irin addu'o'i da lokaci da time na addu'a da mustajaba tasa. Insha Allah za mu zo don mu fitar da su a karatukan mu na nan gaba da yadda Allah. To wayannan su ne da'irar burjai ƙwaya 12. Burjin ɗaya nari ne, burjin biyu turabi ne, burjin uku hawa'i ne, burjin huɗu ma'i ne, burjin biyar nari ne, burjin shida turabi ne, burjin bakwai hawa'i ne, burjin takwas ma'i ne, burjin tara nari ne, burjin 10 turabi ne, burjin 11 hawa'i ne, burjin 12 ma'i ne. To haka tafiyar tasu take. Shi tafiyar burjai daga nari sai turabi sai kuma hawa'i sai ma'i. To haka zaman tafiyar sai yake: nari, turabi, hawa'i, ma'i. Kaga burjin ɗaya nari himlu, burjin biyu thauru turabi, burjin uku jauza'u hawa'i, burjin huɗu surdanu ma'i. To haka ragowar zubin yake har zuwa ƙarshe. To wannan kenan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.